To fa, labari da ɗumi kuma labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta miƙa tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a kan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Yan Diomande, wanda ya kai kuɗi kimanin Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan, sannan kuma da batu a kan ɗan wasa Rodri a game da komawar shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas, ƙungiyarmu mai albarka, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a hukumance ta miƙa tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a kan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Yan Diomande, wanda ya kai kuɗi kimanin Euro miliyan 100, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ƙi amincewa domin ta karɓa Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan. Ta ce shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan tana so ta ɗauka ɗan wasan nan, to ta shirya biyan kuɗi kimanin Euro miliyan 130 akan ɗan wasan. Wato magana da gaskiya, ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yanzu sai ku cire rai akan zuwan ɗan wasa Michael Olise zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Wannan ɗan wasan yana da gobe mai kyau a ƙwallon ƙafa. Kai ka ga skills malam, ya kamata ka je ka ga highlight nashi. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Kai, ni tun da na ga wasan shi a World Cup a Ivory Coast nan, na san wannan ɗan wasan ya ci kuɗin shi. Ko 150 ne, ya ci kuɗin shi ne. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ba zai ta kawo ɗan wasa Michael Olise ba, daman ta ga suna da relationship tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Saboda haka in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba za ta siyar mata da ɗan wasa Michael Olise ba, to ba za ta kawo ɗan wasa Michael Olise ba. Sai sa ta shiga neman ɗan wasa Yan Diomande. Wato magana da gaskiya, kai, wayansu suna tsokaci akan ɗan wasa Vini Jr zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan ni dai ban sani ba, ban ga rahoton haka ba, saboda haka ni ba zan ɗauko in kawo muku ba. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Eh, wannan ɗan wasan kuma ba iya numban ɗan wasa Vini Jr yake bugawa ba, yana buga right wing, wato ɗan wasa numban da ɗan wasa Rodrygo Goes yake bugawa a can a RB Leipzig ma gurin yake bugawa. Yana buga number 7 da 11 duka yana bugawa. Wannan dai ɗan wasan ɗan wasa ne mai kyau. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Shin kuna kallon siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta miƙa kuɗi kimanin euro miliyan 130 akan ɗan wasan ya ci kuɗin shi, ko kuwa yaya? Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasa Rodri kuwa, batu a game da komawar ɗan wasa Rodri ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Rodri za a mishi aiki a ranar Litinin, kuma raunin zai ɗauke shi na tsawon watanni 2 kafin ya murmure ya dawo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ci gaba da matsawa akan ta yi signing na ɗan wasa Rodri a kakar wasa mai zuwa. Ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita euro miliyan 60 za ta ba da, ba euro miliyan 100 ba. In kuma za ta amince ba, za ta jira ɗan wasa Rodri ya dawo a matsayi na free agent. Wato magana ta gaskiya, next season kowa ya shirya. Kai jama'a, na ƙosa next season ya dawo fa muka yi signing na yan wasanni biyu nan. Kai, ga Rodri, ga Yan Diomande. Kai, na ƙosa jama'a next season ya dawo. Wai wayansu suna cewa Hans Flick ya ba wani in ka iya allonka ka wanke. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Kai jama'a, ya ne kuma kun ƙosa ne next season ne dawo ne, ko kuwa ku ba ku damu da next season nan ba, kawai a lokaci yana tafiya a hankali? Ni dai na ƙosa. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. To fa, ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Tambaya: shin kuna ƙwallo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cire kuɗi kimanin euro miliyan 130 ta ƙara ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗan wasanta, ko kuwa kuɗin yayi yawa, ko kuwa ko miliyan 200 ne a mika musu ya ci kuɗin shi? Ku rubuta mana a comment section. Allah ya samu dace.